Wani limami ne aka gaya mu, aka bugo mu, don Allah tsawata cewa gashi ta yana cewa istimna'i dai wata al'ada ce, al'ada ce ta sirri ta maza, wadda zai kai ga yaro saurayi maimakon ya lazimci azumi da ibada don ta rage mishi sha'awa, ko ya aure, sai ya ce a zai ɗauki wata ada ta muguwar al'ada ta sirri. Shi ne wani malami ke bada fatawa domin ya karanta ne a al-Muhalla, Ibn Hazm zahiri wanda ya bi kuma tafarkin Dawud al-Zahiri, Dawud da ya bi kuma Shafi'i, suka ce amma banda Shafi'i, shi bai ce ba wanda istimna'i, tunda babu nasi hadisi, babu qala haddathana a cikin shi, azumin shi na nan. Alhali wurin Malik fuqaha, duk wanda ya fitar da maniyi da gangan, koda da tunani da gangan har mani ya fito mishi, na ɗaya zai rama wannan azumi, sannan kuma zai kafara wannan azumin, sai ya mai azumi 60, domin ya karya azumin shi da wani rukuni na azumi. Shine fuqaha akan haka suka tafi. Saboda haka mutane, maganan nan da nake muku ba abun mawasa bane. Ku koma kan mazhab. In ba haka ba wani zai bata maka azumi, ya bata maka addini. Domin mai dan ka bi mutanen da ba itimadi a kansu, ba ishara a kansu, ba wani abu bane. Dan adam haka Allah ya yi shi, kullun yana so yukhalif tu'raf, ka saba dan a sanka. Wani Allahu alam bi nawayahum, kuma zai shubha ce ko zillatul ulama, malami yana tuntube. Amma ga hanya nan tsaye ta salaf, salaf na gaske. Allah ya ba mu ikon bi.